'Yan uwa, muna yi muku fatan alheri, kuma ina roƙonku, wannan bidiyo namu ne mu matasa, kuma ina so in ga capacity na matasanmu na Nijar wanda za su ɗauki wannan bidiyon su yaɗa shi ya je har ga kunnuwan shugabanninmu. Ina son in ga kalar sharing kin da za kuma bidiyon na ya zamanto ba wani bidiyo da aka yi sharing fiye da wannan. Jama'a, lamarin nan namu ne, kuma sai mun tashi tsaye sannan za mu samu favori. Sai mun shigo cikin al'amarin da gaske, mu nuna mu shugabannin namu da suke shugabancin mu a yau. Ba wai kallon baya za mu yi ba, ni na aje maganan baya. Bannar da aka yi baya an yi ta, amma yanzu wani gyara ake a yanzu? Lokacin da muka fito muka ce muku muna da matsala ta fasfor, ba an kasa a yi yadda za a yi a sassauta ma al'umma yadda ko ina ɗan Nijar yake zai iya samun fasfor, domin ka fito, in ka fita neman kuɗi ka yi maganin walakanci cikin gidan. Lokaci bai yi ba wanda 'yan Nijar za su zauna a cikin gida su gudanar da rayuwarsu a cikin Nijar cikin aminci da farin ciki da damanmu, saboda muna da gaggawa da son kuɗi, muna ganin cewa sai mun fita waje za mu samu kuɗi, a Nijar ba za mu samu kuɗi ba. Projet da za mu yi kirayi a Nijar ganin muka yi ta mana kaɗan mu tsaya mu samu kuɗi. To gwamnati taimake mu ta kawo mana mafita mana. Ana walakanta mu a wannan ƙasar da muke zamani, muna cikin walakanci, cikin fargaba da tashin hankali. Yau idan ka tare dan Masar za ka ga yana da fasfor, ka tare dan Suriya yana da fasfor, ka tare ka hatta da yan Sudan da dama suna da fasfor. Amma me yasa mu fasfor kin ya zama tashin hankali gare mu? Kana son fasfor sai ka aika ya mai. Yau idan kana Zandar ko kana Maraɗi kana da buƙatan fasfor, ka ba da ka tai ka zuba kuɗinka da komi da komi naka aje a kama fasfor, kai nationalité, kullum ka zo sai dai a ce maka ka je rana kaza ka zo, in ranar ta zo kuma a ƙara maka wata rana. Amma waɗanda suke da abun nan a gindin murhu, uwa a gindin murhu, sai ga kai tsaye sun je sun samu, wasu sun ba da wani abu an basu. To wannan matsalar a yanzu ne take faruwa, ba maganan baya muke yi ba, yanzu muke magana ta wace hanya aka fito domin a dakatar da wannan walakancin da ake mana. Yau gwamnati ta kasa ɗaukan matakin hana ma matasa. Yau Libyan nan ana cikin tashin hankali, amma kun ƙyale hanyar nan rutututututu saboda wani dalili na ku faranta ma direbobi da rai da miye ai ta kwaso mutane yan Nijar ana kawo su ana walakanta su. Kuna gani, idan baka ƙasar nan baka san mutanen mu suna cikin matsala ba. Kai da kake cikin ta kana cikin fargaba da tashin hankali, amma kun zura ido ana cikin matsala ana yaƙi, amma kun ƙyale ana ɗauko mutane ana biyo hanya da su, a biyo kan sojoji, a biyo su gidan, a biyo ina, a kawo mutane cikin Libya. Kuna kallo. Kullum muna zuwa sun ce mun zo mun cika musu ƙasa, amma gwamnati ta kasa ɗauka matakin hana ma mutanen zuwa, a ɗan tsoratar da ma mutanen ma su rage zuwa, ba za a yi ba. Wallahi muna cikin matsala. Wallahi, wallahi, wannan bidiyo naku ne matasa, ku yaɗa shi zuwa shugabanninmu. Yau fasfor kin na ɗauki mataki duk inda ake karta ai fasfor mana. Mene ne? Me dalilin da zai sa ɗan Nijar bai isa ya samu fasfor ba? Bai isa yayi fasfor ya fito ba cikin aminci, ya fita neman kuɗi cikin aminci, babu. Eh? Me dalilin? Idan baya matsala ne, yanzu me ya matsalar da ba za a iya hana ba, za a ɗauka matakin sassauta mutane shi ba? Me yasa? To muna kira gare ku. Yau duk wani ɗan Najeriya ko ɗan wata ƙasa ka tare sai kaga fasfor gare shi. Me yasa mu muke zuwa kara zube? Eh? Kuma an ban mu a haka, kuma ta hanyar wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da sa ake walakanta mu. To wannan kira ne ga shugabanninmu da matasanmu, ku yi abin da za ku yi, ku yaɗa wannan bidiyo ya kai ga shugabanninmu. Ni ko kun ganni nan, babu wata soyayya ta duniya wadda za ta hana in faɗa ma junanmu gaskiya. A haka muke haƙuri mu jure duk abin da ake muna, muna ji muna gani, kuma a zagi iyayenmu, a yi muna komi, kuma mu yi suciyan kin CNSP. Amma CNSP, muna kira gare ku kuma kuma ku dinga duba abin da a buƙatan mu, mu 'yan Nijar, matasan Nijar. Ba na kewaye da ku ba, su kaɗai ne suka isa su faɗi magana a yi amfani da ita. Domin waɗansu ba su ma damu da matasan ba, kuma mun san su suna cikin gwamnati. Idan da sun damu da su, da mun ga favorikin su, da mun ga ƙoƙarin su akan matasa. Wallahi muna cikin damuwa a wannan ƙasar da muke ciki, mun fi ku sanin matsalar da muke ciki. Yana da matuƙar muhimmanci ku kalli wannan al'amari, ku yi hanyar da za ku yi. Bisa ambasada ya fito ya ce a kwashe ma 'yan Nijar a maida su gida, wasu suka fito suna zagi, an maishe su me za su yi? Kuma na rantse da Allah, da girman Allah, a azumi ne ga baki na ko cikin watan Ramadan ne, idan gwamnati ta isa ko da motoci ne telin luka, dan Allah ta gwada kawowa Libya ta darasa nan Misrata ko sauran garu, wallahi ta ce tana buƙatar 'yan Nijar, ta ga abin da zai hitar cikin ƙasar ga. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ta ga al'amarin mutanen da za su fita daga cikin ƙasar nan. A gwada a gani. Muna mace, muna neman ɗaukin gwamnati a cikin wannan al'amari.
Wallahi mutane suna cikin matsala. Al'umman da a gidan yari, Allah ɗaya sai da su. Wannan mutanen da kuka tara nan, kun gani su ne kullum waɗanda aka ajiye a nan ambassador su zo su yi mutane consul. Wallahi waɗannan mutanen ba abin da za su iya yi muna, babu abin da za su iya yi, saboda ku ne za ku yi ku ba da ƙarfi su ji tsoro, su san cewa ku gwamnati kuna da ikon da za ku taka musu birki idan ba su yi abin da ya kamata ba. Amma kowane ambassador aka kawo, su ne dai tare da shi 'yan cuwacuwar.